Allah yana cewa, hakika daga cikin ku manzo ya zo a gare ku yana mai damuwa da abin da yake damun ku, mai son rahama a gare ku, kuma ga muminai shi mai tausayawa ne. Ku ji kalamai masu cike da hikima da Allah maɗaukakin sarki ke siffanta manzo da su. Maso rahama ga muminai, mai fatan alkhairi ne, mai tausayawa, tsira da amincin su tabbata gare shi. Wannan annabin shi 'yan Shi'a suke yi wa suka, kuma suke kaskantar da sha'aninsa, kuma sun rawaito daga cikin littattafansu ruwayoyi da yawa masu ɓatanci ga annabin musulunci sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin Usulul Kafi cewa an rasa wacce za ta shayar da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama daga cikin maza ne wani ya shayar da shi, ma'ana baffan shi. Haka ma suke raya cewa wai ya ji tsoron sahabbai a cece kucin da aka yi ranar Alhamis dangane da babban rukuni da ya isar akan musulunci. A wata ruwayar kuma wai baya kishin abin da zai tafa mishi kima, Allah tsare. Kuma ya ishe ka hujja akan suna tuhumar mutuncin annabi da suke tuhumar uwar muminai Aisha da uwar muminai Hafsa da alfasha. Yin hakan suka ne kai tsaye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce zaka zo da wani mutum a gaban shi ka soki matarsa, ka ce mata tana aikata alfasha, kai tsaye shi kai wa batanci. To ya abin yake idan aka yi haka wa annabin musulunci sallallahu alaihi wasallam? Bayan suka da 'yan Shi'a suke wa annabin rahama, wallahi akwai wasu ruwayoyi waɗanda ina jin kunyar ambato su a gare ku. Sai dai zan nuna muku wata ɗauka wanda a ciki za ku ga yadda wani babban malamin Shi'a yayin da yake ɓatanci ga kimar annabi yake cewa kowane ɗaya daga cikin imamansu 12 yana da aiki muhimmi, kuma kowane imami muhimmancin aikinsa ya zarce muhimmancin aikin annabi sallallahu alaihi wasallam har sau 1000. Wannan kaskantarwa ce, har suna so su ɗauke mutane daga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna son goge annabtar shi sallallahu alaihi wasallam. In dai imamai suna da wani aiki wanda muhimmancinsa ya zarce na annabi sallallahu alaihi wasallam har sau 1000, to me yasa za mu buƙaci wannan annabi na musulunci? Me za mu riƙa daga wajensa? Mu kalla.
الإمام أوسع من يعني وظيفة الإمام موسى بن جعفر أو الأئمة أو الإمام المهدي أوسع من وظيفة رسول الله ب1000 مرة، أوسع من وظيفة رسول الله صلى الله محمد صلى الله عليه وآله، وظائفهم أوسع من وظائف رسول الله.
Aikinsu fa kace ya kai makaryaci, kace ya zarce aikin Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da iyalan annabi suna raye a halin yanzu da sun kira ka makaryaci kuma kafirtaccen musulunci, domin ƙoƙari kake ka daga darajar Ahlul Baiti tare da kaskantar da lamarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma da wani daga cikin malaman Shi'a ya fito yana faɗin cewa hakika wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya shiga aljanna ba, annabin da shine wanda zai fara zuwa ya ƙwanƙwasa ƙofar aljanna, kuma shi za a fara buɗewa ƙofar aljanna. Yace a'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya shiga aljanna ba har sai Fatima ta bashi izini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai nemi izinin Fatima, wai ita kuma Fatiman sai ta ce masa, je ka Muhammad ka shiga aljanna. Ku duba irin wannan sabo a fili na kaskantar da annabin rahama. Ku kalli wannan sabo.
لا يدخل الجنة إنسان إلا برضا وأمر وإذن من فاطمة عليه السلام. النبي محمد صلى الله عليه وآله كان إذا أراد أن يدخل إلى بيت فاطمة عليه السلام يستأذن. النبي محمد صلى الله عليه وآله إذا دخلت فاطمة الزهراء وقف، هذا جبل القداسة. النبي محمد صلى الله عليه وآله حبيب الله يقبل يدي فاطمة الزهراء عليه السلام. إذن النبي محمد صلى الله عليه وآله يعرف قيمة فاطمة ومعنى فاطمة وحقيقة فاطمة وكينونة فاطمة. وعندنا الدلائل كثير على أنه يوم القيامة النبي محمد صلى الله عليه وآله لا يدخل الجنة إلا بإذن فاطمة. فإذا فاطمة تأذن للنبي صلى الله عليه وآله بالدخول إلى الجنة فيدخل النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Wannan wani malami ne da yake son kaskantar da darajar annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗaga na Fatima. Wannan ba soyayya bace ga Fatima, hasali ma su ba sa son iyalan gidan annabi. Wannan kawai cutar da babanta ne, wato annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ma wani daga malaman Shi'a za mu gani a wannan ɗauka, saboda kada wani ya ƙaryata, na zo da malaman Shi'a har guda uku daga cikin masu yawansu da suke faɗan wannan magana. Suna cewa hakika a wani hadisi Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya Muhammad, a wani hadisin kudusi, ba dan kai ba da ban halicci hanyoyin taurari ba, da ban halicci duk waɗannan halittun ba. Allah ya halicci duk waɗannan halittun ne saboda Muhammad, kuma Muhammad ya fi falala fiye da waɗannan halittu. Kuma ba dan Aliyu ba da ban halicce ka ba, wato ba dan Aliyu bin Abi Talib ba da ban halicce ka ba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan Aliyu ya fi annabi falala kamar yadda annabi ya fi hanyar taurari.
Kuma ba don Fatima ba da ban halicce ku ba dukkanku. Ba don Fatima ba da ban halicce ka ba kai da Aliyu. Saboda haka Aliyu ya zarce Annabi falala sallallahu alaihi wasallam, ita kuma Fatima ta fi su duka. Tabbas bayan kwaskwarima da malaman Shi'a ke yi a tafsirin aya don isar da abin da suke son isarwa, ga kuma wannan hadisi kagagge na ɗaukaka Fatima da Ali sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
في الحديث القدسي الشريف من قول الله سبحانه وتعالى: يا محمد صلى الله عليه وآله، لولاك لما خلقت الأفلاك، ولولا علي لما خلقتك، ولولا فاطمة لما خلقتكما.
يا محمد لولاك لما خلقت الأفلاك، ولولا علي لما خلقتك، ولولا فاطمة لما خلقتك.
يا أحمد لولاك لما خلقت الأفلاك، ولولا علي لما خلقتك، ولولا فاطمة لما خلقتكما.
A fili yake hakika suna fifita Fatima a saman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma haka Aliyu a cikin wannan ruwaya. Sannan wannan ta yi kama da aƙidar Kiristanci sosai da sosai. A fagen sukan annabin Musulunci suna cewa, wato Kiristoci suna cewa Yesu yana son ka shi yasa ya mutu don zunubanka. Suna cewa an gicciye Yesu ne a gicciye ba don wani abu ba sai don ya fanshe dukkanin zunubanmu. Irin wannan aƙidar suka faɗa akan annabi, suke cewa Imam ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ɗora wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illahirin zunuban 'yan Shi'a, sai kuma ya gafarta masa. Allah maɗaukaki ai ya ce hakika na gafarta maka zunuban baya da kuma na gaba. Sai kuma suka ce Allah maɗaukakin sarki ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zunuban 'yan Shi'a na sata, zina, sata da sunan kumusi, zina da sunan mutu'a, suna aikata manyan zunubai. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɗebe gaba ɗaya zunuban 'yan Shi'a. Hakika Allah ya ɗora min zunuban Shi'ar ka ya Ali, sannan ya gafarta min su. Allah ya mana tsari.
في تأويل الآيات الظاهرة في فضائل العترة الطاهرة عن إمامنا الهادي عن المعصوم العاشر أنه سئل عن قول الله عز وجل: ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. ماذا قال إمامنا الهادي صلوات الله عليه؟ وأي ذنب كان لرسول الله متقدما أو متأخرا؟ وإنما حمله الله ذنوب شيعة علي من مضى منهم ومن بقي، ثم غفرها له.
Masu girma masu kallo, na rantse da kwai suka da yawa da ban bayyana a gare ku ba na waɗannan mutane ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na rantse ba don matsayin manzon Allah ba a cikin zukatanmu, da na kawo wasu abubuwa waɗanda babu wani mai imani haka zalika mai soyayya a zuciyarsa ga Annabi Muhammad da zai yarda da su. Wannan saƙo ne zuwa dukkanin musulmai, ina muku gargaɗi akan 'yan Shi'a, domin su tabbas makiya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ألا يا شيعة الدنيا أفيقوا، ذروا أهل العمائم والملالي، فهم والله قادة كل شر تسير بكم إلى حد الحثال.